Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar musulmi maza da mata. Ina muku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Duk wanda bai mana subscribe ba, ya daure ya mana subscribe a cikin wannan channel na jiya, wato JMG Global Link. Wato shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya kai wato magana House by sanatoci kenan don su samu a hannu a kan wato maganan yaƙin wato Niger da kuma ECOWAS. Suka ƙi samun hannu a cikin wannan takardar. Dalili kuwa, sanatocin Arewa sun ce ba za su iya sa hannu a cikin wannan takardar ba, saboda a Niger don wasu ne wato a can ƙasar Niger. Bayan haka, a malama na wato Nigeria da kuma Niger suna ta ƙoƙarin faɗakarwa akan wannan abin da yake faruwa tsakanin wato Niger da kuma ECOWAS. Amma mafi akasari yawanci suna maganin cewa Tinubu ne yake wato tirsasa wannan abun ya faru, ba wai ƙungiyar ECOWAS ba ne. A bayan haka, mutane da yawa suna magana kamar cewa Tinubu ga Najeriya nan yana Boko Haram da ke yankin kidnapping gaba ɗaya, bai iya kare su ba, amma yana maganan ya kare wato wani kasan daban. To jama'a, a wannan maganan da ake faɗi, wannan malamin ya ce shi yana gode ma wato sanatocin Najeriya gaba ɗaya na Arewa wanda suka tsaya tsayin daka, ba za su yadda wato Tinubu ya yake wato Nijar ba. Yana musu godiya, kuma ya kare cewa ya gode ma sanatocin Najeriya na Arewa kenan. Sai wato a Dahiru Bauchi, shi ma ya nuna rashin yardarsa kan wannan yaƙin za yi na wato ECOWAS da kuma sojojin Nijar a wannan kwanakin. Dahiru Bauchi bai amince da wannan abun ba, ya ce a yi haƙuri, a yi sulhu saboda Allah, saboda Annabi. Assalamu alaikum.